الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم. وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يافكون. فألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين. وأوحينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهود الجاهدين. الحمد لله لا تنفعه طاعة من أطاع ولا تضره معصية من أساء. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا يفقره كفر من كفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل وشرفه بالإيمان وميزه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. Ya wa musulmai, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jiya mun ga yadda wato al'amura suke gudana a fadar Fir'auna. Kuma Fir'auna shine mutum na farko wanda ya fara kawo hikimar family planning a duniya, wato tsara iyali. Manufarsa shine wato abin nan, kada musulmi su yi yawa, a ƙayyade, domin yana ganin idan musulmi suka yawa gare shi hatsari ne. Wace hanya ya kamata a bi a ya hana musulmi yawa? Shine duk wata mata musulma in ta haihu a zo a duba a gani namiji ne ta haifa ko mace. Idan namiji ne sai a kashe shi, a yanka shi. Idan mace ce sai a barta. Aka yi musulmi unguwarsu daban bayan ya hana su yin sallah. In za su yi sallah sai a ɗaki a tsorace suke sallah. Ta wannan hali sai da ya kashe jirajiran musulmi 12,000. Ƙoƙarinsa kada musulmi su yi yawa. Saboda haka ba mamaki Kullum dama arna ƙoƙari suke faɗa da addinin Musulunci. Yaya za mu yi mu danne musulmi? Yaya za mu yi mu hana su yin addininsu? Yaya za mu yi mu ga cewa ba su yi yawa ba? Saboda haka ba mamaki har in ka ga wani na ƙoƙarin tabbatar da irin wancan tsari a cikin addinin Musulunci kuma yanzu, sai dai Allah ba zai ba su nasara ba. Duk waɗansu maganganu da ake yi a tsara iyali, kada mutane su yi yawa, abinci zai yi kaɗan, hikima ce ta faɗa da addinin Musulunci. Ana yi ne domin a ga cewa musulmi ba su yi yawa ba. Idan suka yawa, suna ganin yawan musulmi hatsari ne a wajensu. Don musulmi suke auren mata huɗu, musulmi suke haihuwa da yawa, Ibrahim, Musa, Uthman, wane ne, duk ko ta ina ka taba musulmi ne. Saboda haka yasa arna suke ta shiri da waɗansu musulmin da ba su fahimci addini ba, ba su san inda musulunci ya sa gaba ba, suke goya musu baya. Idan an ce abinci zai yi kaɗan ne, ya kamata mu yi tunani. Kamfanonin giya kawai da ke Najeriya guda nawa ne? Kowane kamfanin giya ɗaya zai a cikin wata guda zai iya hallaka irin abin da jama'ar ƙasa za su ci na wata 5 ko sama da haka. Waɗannan kamfanonin giya da ake kwashe masaranmu da sauran hatsi da abinci da muke ci a kai a giya da su, mutane su sha su haukace, ba su sa ƙasa ta zauna cikin talauci an rasa abinci ba, sai kamun da jariri zai sha. Saboda haka wannan wata hanya ce ta faɗa da musulunci. Muna fata kuma Allah kar ya ba su nasara akan wannan, da ba za su ci nasaran ba insha Allah. To Fir'auna, mun ga yadda Annabi Musa ya zo masa, ya same shi a cikin fadarsa tare da 'yan majalisunsa da kwamishinoninsa da ministocinsa, yake faɗa masa cewa Allah ne ya aiko shi. Sai na faɗa, sai shi Fir'auna ya ce masa, yanzu kai ɗin nan kana da wani ubangiji da ya wuce ni? Ka tuna fa nare ne ka zauna cikin gida na shekaru masu yawa, shekara wajen 30, ka ci abincin gidana, ka sha ruwan gidana, ka sa sutura na, har ana cewa kai ɗana ne ma. Sannan kuma ka taɓa mana wani laifi, ka kashe mana wani ɗan uwa, ba mu ce kuma ba, ka je ka dawo kuma yanzu ka ce kana da wani Allah da ya fi ni. To saboda haka sai Fir'auna ya ce, idan kana da wata hujja mai gwada cewa kai annabin Allah ne, Allah ya aiko ka, kawo hujjar mu gani. Annabi Musa da wata sanda a hannunsa sai jefa sandan, ina jefa sandan sai ta zama macijiya, katuwar macijiya, tana tafiya kuma da gaugawa kamar irin ƙananan macizai. Wannan ta sa har fadan Fir'auna ya ta sama watsewa, sun tsorata. Sai kuma aka dawo, Annabi Musa ya je cafki wannan macijiyan taka, sai ta dawo sanda kuma. Ya sake sa hannunsa kuma wannan na dama, ya sa hamatansa na hagu, sai ya cire haske wane lantarkin nan. Da ya sake mai da hannun kuma hamatansa, sai babu hasken. To sai Fir'auna ya juya ina ga waɗannan ministocinsa da waɗannan 'yan majalisa, ina ce musu wannan wato mai sihiri ne, wato mai sihiri ne, sihirin kuma ya ƙware ƙware wajen sihirin nan. Abin da ya zo muku da shi ba annabta ba ne, ba mu'jiza bace, sihiri ne. Kaga yana so ya karkatar da hankalin mutane. Saboda haka sai ya koma wajen 'yan majalisansa ina tambayan su, ina ce musu wacce shawara za ku bani game da wannan? Sai suka ce masa shawara da za mu baka shine a tafi a bashi lokaci ya zauna, a jinkirta da shi zuwa waɗansu lokuta. Kai kuma da yake kana da birane sama da wajen 1000 ƙarƙashinka da alƙaryu 12,000, to ka aika duk wani gwamna da ke cikin state ɗinka a gaya masa cewa wato ya yi cigiya dukkan wani mutumin da ya san mai sihiri ne, ya kware wajen sirka da shirka da mushrikanci, da ya zo da duk irin abin da ya iya. Aka tara masu sihiri wajen 70,000, kowa sai an jarraba shi an tabbata ƙwararre ne, aka samu 70,000 za su zo su kara da Annabi Musa. Cikin 70,000 kuma aka sake tacewa aka samu guda 70. Sai aka sallami sauran, aka ce to waɗannan sun isa ko menene masu yi. To sai Fir'auna kuma ya juya yana tambayan mutane, ya ce da su, shin za ku taru ya ku jama'a? In aka ce a taru don a yi muƙabala a wannan rana babba, za ku taru? Kaga yana encouraging mutane akan su taru. Sai suka ce za mu taru. Saboda haka aka sa wata rana ta musamman da kuma lokaci na musamman da kuma wurin haɗuwa. Annabi Musa zai zo da shi da masu sihirin Fir'auna, za a zo a kara. To shine nan Qur'ani Allah yake ce mana fajumi as-saharatu limiqati yawmin ma'lum. Sai aka tara waɗannan masu sihiri ga wani lokaci da aka tabbatar na haɗuwa ɗin, rana kaza, lokaci kaza, kuma a fadar Fir'auna za a haɗu domin a kara, a yi sihiri, a yi muƙabala kenan, a ga mai gaskiya tsakanin Annabi Musa da masu sihirin Fir'auna. To ya abin yake?
وقيل للناس هل أنتم مجتمعون.
Wa qila lin nas, sai aka ce wa mutane, aka tambaye su, hal antum mujtami'un, shin za ku taru? Shugaban kasa ne fa ya tara talakawan sai yake cewa ga abin da za a yi, shin za ku taru? Kaga mutane kullum suna tare da gwamnati ne, sai mai imani na gaskiya shine kudu in gwamnati ta karkace ba zai bi ta ba, sai ya tsaya ya ce ga abin da Allah ya ce. Saboda haka ana tambayan mutane, shin za ku taru ko ba za ku taru ba don halartar wannan babban muƙabala? Sai suka ce za mu taru. Sai Fir'auna ce to abin da yasa nake so ku taru ba matsawa ciki, ga hikima ta da ke ciki. Me ya ce?
لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين.
Sai ya ce la'allana nattabi'u saharata in kanu humul ghalibin. La'alla littaraji, ta yiwu waɗannan masu sihirin mu bi su, har in su suka rinjaye mu to ta yiwu mu bi su. Kaga wannan shi bai ɗauka cewa za a rinjaye su ba. Ta yiwu in suka rinjaye mu mu bi su. Shi yasa nake cewa ku taru don ku ga abin da idon ku. Na'am.
فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
Falamma ja'a saharatu qalu li fir'aun, lokacin da waɗannan masu sihirin kuma suka zo, qalu li fir'aun, sai suka faɗa wa Fir'auna. Kenan ya kira su, ya shiga da shi cikin majalisar, ya shiga da su cikin majalisarsa, yana tattaunawa da su. To waɗannan masu sihiri suna da basira, suna da hikima, ga abin da suka fara cewa. Falamma ja'a saharatu, lokacin da waɗannan masu sihiri suka zo, qalu li fir'aun, sai suka faɗa wa Fir'auna, suka ce da shi, a inna lana la ajran, shin muna da wata lada in kunna nahnu al-ghalibin, har in muka ci nasara muka kada shi da sihirin mu, me ya matsayin mu tukun? Ya kamata mu san matsayin mu. Kun san ko manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam ya ce idan zaka sa dan kodago ya maka aiki, ka sanar da shi ladan da zaka bashi kamin ka sa shi aiki. Yana aiki ya san in ya gama ga irin haƙƙinsa da zaka bashi. Kuma ku baiwa dan kodago haƙƙinsa kamin zufansa ya bushe a jikin shi. Yana gama muku aiki, ku bashi haƙƙinsa kamin zufansa ya bushe a jikin shi. Kaga sai akwai cuta, akwai zalunci, dan kodago ya maka aiki kuma ka hana shi. Saboda haka waɗannan masu basira ne suna tambaya, menene matsayinmu, meye ijaranmu, me za mu samu in kunna nahnul galibin, har in muka zama muke da nasara muka rinjaye shi, me za mu samu? Na'am.
قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين.
Qala na'am, ya ce ƙwarai kuna da lada, aka ba wasu lada ma ballantana ku. Wa innakum idan laminal muqarrabin, kuma har yanzu ku ɗin nan bayan kuna da wata ijara ta musamman, wato wa innakum idan laminal muqarrabin, kuna daga cikin makusantana, zan jawo ku kusa da ni, zan ba wasu daga cikin ku manya manyan mukamai, in ba wasu ministoci na, in ba wasu kwamishinoni na, in jawo wasu da sama su ne yan majalisuna masu bani shawara. Bayan ladan haka zan yi musu. Na'am.
قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
Faja al-miqatu, to yanzu lokacin ya zo, lokacin da aka tabbatar za a zo a yi wannan muƙabala a fadar Fir'auna, lokacin ya zo. Waɗannan masu sihiri kuma sun zo, ga Annabi Musa da ɗan uwansa Harun sun zo, ga kuma jama'a nan duk na ƙasan kun san za a haɗu. Babban muƙabala ce sosai, za a zo a haɗu don a yi me? Don a kunyata bawan Allah. Allah ko ba zai ba su nasara ba. Lokacin da suka zo suka haɗu, ga mutane nan an kewaye wajen ku, da da mutane za su zo kuma da niyyar me? Mutanen ba su fahimci addini ba, wanda suka fara fahimtar addinin ƙoƙari ake so a danne su. Sannan kuma shugaban ƙasa da kanshi baya son wannan abin da waɗannan mutane suka zo da shi. Saboda haka kun ga tunda shugaban ƙasa baya so, sauran gwamnoninsa fa ba sa so, duk wanda ke ƙarƙashin gwamnatinsa baya so, hatta ma talakawa 'yan ra'ayi ba sa so. Saboda haka kowa da ya zo wajen don ya ga yadda za a ciwa waɗannan mutane mutunci ne, yadda za a ciwa Annabi Musa mutunci. Saboda haka yanzu an zo an taru, an kekkewaye, wato an cika a wajen. Saboda haka qala lahum Musa, sai Annabi Musa ya ce da su, ba da ma qalu lahu, baya sun ce da shi, imma an tulqi wa imma an tulqi wa imma an nakuna nahnu al-mulqin, ko dai ka fara jefa sandarka ko mu mu fara. Duk jama'a sun haɗu, saboda haka masu sihirin nan sun fito, sannan kuma ga Annabi Musa, ga jama'a duk an kewaye ana kallo, ga Fir'auna a zaune, ga kwamishinoninsa da 'yan majalisu da ministocinsa duk ana zaune. Saboda haka Annabi Musa da zuwansa sai ya tambaye su, sai ya ce ko ku fara, sai suka tambaye shi, sai.
Suka ce masa ko abin nan ba, suka ce da shi ko ka fara ko mu fara. Sai ya ce musu abin nan, alquma antum mulkun, wato ku jefa duk irin abin da za ku jefa, duk abin da kuke jin kun zo da shi za ku iya jefawa na sihiri, wato ku jefa kenan, ku fara. To me ya faru?
فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون.
Qala qawli balahum, sai suka jefa ainihin wato igiyoyinsu, wa isiyahum, da kuma sandunansu. Wa qalu, sai suka ce bi izzati fir'auna, wato da girman fir'auna. A lokacin suke jefa kamar zaka fara baka ce bismillah, sai suka ce da girman fir'auna inna lanahnul ghalibun, lalle muka sai mun yi nasara yau. Suka ne suka jefa, wannan ya jefa igiyarsa, sai igiya ta zama micijiya katuwa, ba ka iya sifanta girmanta, ta yi kan mutane. Wannan ya jefa sandarsa, sanda ta wurin ya hargitse gaba ɗaya, ba abin da ake gani kawai sai macizai da waɗansu abubuwa masu ban tsoro. A lokacin Annabi Musa cikin zuciyarsa har ya tsorata, Allah kawai ya san cewa ya tsorata saboda ganin irin waɗannan abubuwa. To kun ga lokacin suke jefa waɗannan kayan sihirin sunna, lokacin da sihirin wato fili ya hargitse, kun san wato yaya talakawa supporters suna baya ko ana tafi ana murna, saboda mai? Saboda za a kada annabin Allah. To shikenan kuma sai mai ya faru?
فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون.
To ana cikin wannan hali fa idza fa alqa Musa asahu, sai Musa ya jefa sandarsa kuma. Da ya jefa sandarsa, fa idza hiya talaqaf ma yafikun, sai sandan tana bin duk irin abubuwan da suka jefa na sihirin nan tana haɗewa, sai ta bi wancan macijin ta haɗiye, ta bi wancan ta haɗiye, duk ta bi abubuwan da ke filin nan ta haɗiye su gaba ɗaya. Sannan kuma cikinta bai tasa ba. Yaya supporters kaga jiki da sanyi. Wato ga wani dai yayi nasara amma ba a so shi da nasaran ba, saboda haka ba za a masa murna ba. Kaga wurin yayi shiru, saboda haka ana nan ana tunanin karfa wannan ya kada mu. Kun ga Fir'auna kuma ba zai ji daɗi ba. To me ya faru?
وألقي السحرة ساجدين.
To daga nan waɗannan masu sihiri da ganin abin da ya faru ɗin nan fa ulqiya saharatu sajidin, sai aka jefar da waɗannan masu sihirin suna yi wa Allah sujada gaba ɗayansu. Da ganin wannan abu su 70 ɗin nan sai suka faɗi gaba ɗaya suka yi wa Allah sujada suka musulunta. Suka ce da mun gane cewa wannan abin wato ya fi ƙarfin ɗan adam, ya fi ƙarfin dabara da hikima irin na ɗan adam, wannan ikon Allah ne. Annabi Musa annabin Allah ne. Na'am.
قالوا آمنا برب العالمين.
Qalu, sai suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijin halittu, mun yi imani da Allah kadai ke da haƙƙin abauta masa, kuma Annabi Musa annabin Allah ne, abin da ya zo da shi gaskiya ne. Na'am.
رب موسى وهارون.
Sai suka ƙara bayani don su fito da abin fili, sai suka ce rabbi Musa wa Harun, mun yi imani da ubangijin Musa da Harun. Na'am.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم.
To wannan abin bai yi ma Fir'auna daɗi ba, kun ga yana zancen kan kujera da ya zama mulki kuma hankalinsa ya tashi yanzu, saboda haka sai ya taso da fushi, yanzu shigo cikin filin ya same su yana musu fada. Kala sai ya ce a amantum lahu, za ku yi imani da shi qabla an azan lakum, tun ba muku izini ba. Da kun san shi ba ni na kawo shi ba sannan kuka san shi, sai ku ce kun yi imani da shi tun ba muku izini ba. Kaga wato yana ganin a sai wato imani sai an nemi izinin wani sannan a yi imani. Ai san da imani ke shiga zuciyar mutum bai sanin ya shiga, kawai sai wayi gari mai imani. Na'am.
إنه لكبيركم الذي علمكم السحر.
Sai ya ce to innahu lakabirukum alladhi allamakum sihra, lalle wannan Musa ɗin nan shine babban ku a sai dama, alladhi allamakum sihra, wanda ya koya muku sihiri, sai ya koya muku ƙananan, shi ya riƙe babban, domin in kun zo ku yi kanana a gabana sai ya babban kuma sai ya rinjaye ku, a sai bakin ku ɗaya. Kun ga ya manta ba shi ya hada su, abin da shi ya kawo su. Na'am.
فلسوف تعلمون.
Sai wato sai musu wata magana ta wato ta abin nan ta ban tsoro, sai ya ce fala sawfa ta'lamun, da sanan da ku sani, za ku ga abin da zan muku. Kaga yana tsoratar da su a lokacin. Na'am.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين.
Sai ya ce la uqadda anna aydiyakum wa arjulakum min kilafin, lallai sai na yanke wato ainihin sawayenku, wato kafofinku da kuma hannayenku, min kilafin, wato a saɓani.
Kowa daga cikin ku sai na yanke masa kafar dama, in yanke masa kafan hagu, in yanke wannan kafar hagu, in yanke masa hannun dama. Haka zai yi wa kowa daga cikin ku. Sannan kuma gaba ɗaya zan sa a gaba ɗaya a zo a tsire ku, zan sa a fere itace, wato a kafa shi, a zo da ranku, a sa duburanku akan itacen nan, a kama kafanku, a ja a tsire ku, ku mutu haka nan. Haka zan muku kowa cikin ku abin da zan masa kenan. Me suka ce?
قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون.
Wato idan imani ya shiga zuciyar mutum baya tsoro, ba ruwan shi, don mai da sai yana tare da Allah. Fir'auna da ya ga masa wannan magana kuma maimakon tsorata, qalu la bayr, sai suka ce babu cuta, ba komai, komai kira ma kai mana mun yadda mu. Inna ila rabbina munqalibun, mu mun sani ko da ciwo ko babu ciwo, ko ka kashe mu ko kar ka kashe mu, ka bari mu haka nan kawai. Inna ila rabbina munqalibun, lalle mu masu komawa ne zuwa wajen Ubangijinmu. Wata ran za mu mutu, in ka kashe mu za mu mutu, in ma ka bar mu za mu mutu. Saboda haka mu mutu ba kan hanyar Allah ba, ya mun fi gane mu mutu akan hanyar Allah da mu mutu ba kan hanyar Allah ba. Na'am.
إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
Sai suka ce inna mu na tsamau, muna fatar an ya gafira lana rabbana khatayana, Ubangijinmu ya gafarta mana kurakuranmu ne, an kunna awwalal mu'minin, sun da mu zan wato mun kasance mu ne farkon mu'minai waɗanda suka fara imani da Annabi Musa, wato muna son Allah ya gafarta mana kurakuranmu ne. Saboda haka abin da kake so duka je kai. Na'am.
وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون.
To mai tafsirin sai ya ce qultu, ya ce ni nace, wallam yadhkuru lafzin alqur'ani bai ambaci cewa Fir'auna ya aikata irin abin da yake so ga waɗannan mutane ba, domin abin da suran ke karantarwa shine annabawa kullum suna tare da Allah. Allah na tsare su, Allah na kiyaye su, Allah ina shiga cikin al'amuransu, yayi ruwa yayi tsaki ga cewa ba abin da ya same su. Saboda haka duk abubuwan da Fir'auna ya faɗin nan Allah bai bashi daman yin haka da su ba, saboda haka bai samu damar yi musu waɗannan abubuwa ba. To saboda haka yanzu wa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa ba da sinin, bayan shekaru, a kamaha bainahum, wacce ya tsaya tsakanin su, ya da'uhum, yana kiransu, bi ayatillahi, da ayoyin Allah, ila alhaqi, zuwa ga gaskiya. Falam yazidu illa utuwan, wannan bai ƙara musu kai ba sai wato sai girman kai. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa an asri bi ibadi, Musa ita fiyan dare da bayana da bayina, wato cikin dare kai kwashi bayina waɗanda suka yi imani da kai, kai tafiyan dare da su, ka fidda su daga nan cikin Masar, kai tafiyan dare da su. Innakum muttaba'un, lalle ku za a bi ku. Kaga wahayi da Allah ya masa, Musa kwashi bayina da suka yi imani da kai, domin Allah ya san cewa Fir'auna ina nan ina wani shiri kuma cewa gaba ɗayansu akwai lokacin za a zo unguwar musulmi a kama kowa daga cikinsu a kashe shi kenan. To sai Allah ya ce ya Musa ka kwashi bayina cikin kai tafiyan dare da su, wato ka bar garin nan da su gaba ɗaya. Na'am.
فأرسل فرعون في المدائن حاشرين.
Sai Fir'auna ya aika fil mada'in cikin wato biranensa, hashirin, yana kiran babbar taro, yana cewa duk a haɗu, ya tara mutane, ya zuga su, ya ce to abin da nake so da ku shine akwai wani fitina da ta faɗo a cikin ƙasar nan. Wasu mutane sun zo da sabon addini, sun ce mu ba kowa ba ne, iyayenmu ba kowa ba ne, abin da muke yi duk bata ne, ba mu da hanyar zama lafiya, mun ga abin da nasu kamar da wasa ina girma, abin zai fi ƙarfin mu. Abin da ya kamata mu yi shine duk gaba ɗaya mu kashe su. Kafin ya ga musu wannan sai ya fara zuga su tukun, ina gwada musu cewa ai su ɗin nan su Annabi Musa ba wasu jama'a ba ne masu yawa. Me ya ce musu?
إن هؤلاء لشرذمة قليلون.
Sai ya ce inna haula'i, hakika waɗannan mutane, la shirzimatin qalilu, wato yan jama'a ce kaɗan, ba yawa suke da shi ba, amma fitinan su ta yi yawa. Na'am.
وإنهم لنا لغائظون.
Kuma su wato suna ɗaga mana karan hanci, suna mana izgili, suna gwada mana cewa mu ɗin nan ba akan komai muke ba, su ke kan addini na gaskiya, suna yin abin da ke fusatar da mu kullum, wato ba mu da zama lafiya muddin muna ganin su. Abin da ya kamata mu yi, mu kashe su kawai, shikenan mu huta. Na'am.
وإنا لجميع حاذرون.
Kuma a matsayin mu ɗin nan wato jama'a ce wadda yake ya kamata a kiyaye mana, ko don mulki da muke da shi, ko don ƙarfin mu, ko don yawan mu, ko don cewa ƙasar da tamu ce, ya kamata a kiyaye mana. Amma waɗannan mutane yan kaɗan Ba san da wannan ba. Na'am.
فأخرجناهم من جنات وعيون.
To daga nan fa akhrajnahum, Allah ce sai muka fidda su, wato mutanen Fir'aun da shi Fir'aunan kansa, min jannatin, daga ainihin wato gonakansu, basatin kanat ala janibil nayl, wato sun sai Allah ya bari sun yi shuka, shukan ta fito ya sa mata albarka, sai Allah ya hana su cin wannan abincin. Sai suka haɗu gaba ɗaya, wato Allah ce sai muka fidda su min jannatin, daga ainihin gonakansu, wa uyun, da idandunan ruwansu, wato sun tara, wato sun yi abin nan sun ga anharun jariya fi duri minan layl, sun ja famfo wanda yake kai musu ruwa sama da ƙasa, suna rayuwa. Wato mun fidda su daga cikin ni'ima da muka ba su, mun fidda su daga cikin gonakansu, mun fidda su daga cikin wato ainihin rayuwa da suke yi mai kyau cikin ruwa, babu wahala da sauransu. Na'am.
وكنوز ومقام كريم.
Mun fidda su daga cikin wato taskokinsu na arziki da muka ba su. In an ce kunuz, wato taska wanda ba fita mata da zakka, ba yin aikin Allah da wannan, su ne kunuz. Saboda haka mun raba su da waɗannan, mun raba su da gonakinsu, gonakin sun fito sun yi amfani, maimakon su ci Allah ya hana su ci, ya raba su da ainihin ruwa da suke sha mai kyau, ya raba su da ainihin dukiya da suka tara suna da niyyar ci, Allah ya hana su ci. Na'am.
كذلك وأورثناها بني إسرائيل.
Bayan wannan kuma wa muqamin karim, da kuma matsayi mai girma. Allah ya raba su da rank ɗinsu, wane shugaban ƙasa ne, wane gwamna ne, wane wane ne, wane wane ne, ga ofis nashi, duk wannan matsayin Allah ya raba su da shi. Sun haɗa kai gaba ɗaya za su yi faɗa da addinin Allah. Allah ya raba su da duk waɗannan abubuwan, suka fita gaba ɗaya saboda me? Za su bi mutanen Annabi Musa. Annabi Musa ko ya riga ya kwashi mutanensa cikin dare, ya tafi ya zo ya daki kogi da sandarsa. Allah ya fidda titi a cikin kogin nan. Annabi Musa da mutanensa gaba ɗaya sun shiga cikin kogin nan, sai Allah ya tara ruwan kamar dam, ga titi nan a kogin, titi ma an ce har 12. Saboda haka suka shiga, suka shiga, suka shiga, sun gama fita a can, sai ga mutanen Fir'auna. Allah kuma ya bar titin haka nan. Saboda haka mutanen Fir'auna Allah ya raba su da gonakinsu, ya raba su da ainihin ruwa da suke sha mai kyau, ya raba su da mukamansu, ya raba su da dukiyansu, ya raba su da gidansu, ya raba su da ƙasansu. Za su yi fada da Allah, za su yi fada da bawan Allah. Sun tashi sun bi shi gaba ɗaya da shi da mutanensa. Nufinsu a nan shine su je su tar da su can. Ai an ce sun tasan mafita za su gudu, to mu je mu tare su bakin kogi mu kama su mu yayyanka. Sai kuma mai ya faru?
كذلك وأورثناها بني إسرائيل.
Kazalika Allah ya ce kamar da muka fidda su din da muka raba su waɗannan abubuwa, wa awrathnaha bani Isra'il, sai muka gadar da waɗannan dukiyar da gonakin da menene ga bani Isra'il, waɗannan musulmi kuma bayan mun halakar da su. Na'am.
فأتبعوهم مشرقين.
Annabi Musa da mutanensa sun fita cikin dare, fa'at da uhum mushrikin. Fir'auna kuma da mutanensa sai suka bi su mushrikin, waqtu shuruqi shams, lokacin da rana ke fita da hantsi sai suka bi su. Na'am.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Mutanen Annabi Musa suna bakin kogi ba su ƙetare ba tukunna, sai kuma ga mutanen Fir'auna suna zuwa. Saboda haka mutanen Annabi Musa sai suka tsorata lokacin. Qalu, sai suka ce inna lamudrakun, lalle Musa muka yau za a kama mu, za a riske mu. Fir'auna da mutanensa yau kan za su riske mu, suna zuwa nan suna samu ko mun gama yawo, yau mu kan shikenan za a kashe mu. Ku duba, ba su ƙetare kogin ba, an zo bakin kogin tukun an yi dako dako. Allah bai bashi umarnin yadda teku da kogi da sandan ba tukun. Ana nan ana jiran umarnin Allah mai za a yi, sai ga waɗancan Fir'auna kuma da mutanensa. Ku duba tun cikin dare suke fita, kun san suna da yawa, sun zo bakin kogin sun tsaya suna jiran mai Allah zai ce a yi kuma. Sai ga waɗancan Fir'auna da mutanensa. Fa atba'uhum mushriqin waqtu shuruqi shams, da hantsi suka biyo su. Tsakanin su taƙi ne kawai. Mutanen Ali Musa suna cewa inna la mudrakun, lalle mu kan za a rizke mu yau, yau za a rizke mu a kakkashe mu. Ku duba yadda Allah ke tsare addinin sa, yake tsare mutumin da ya bi addinin sa da gaskiya. Ci gaba mu ji.
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Annabi Musa da Qala kalla, sai Annabi Musa ya ce bai yiwuwa, har abada ba zai yiwu ba a ce waɗannan su bi mu, su rizke mu, su kashe mu. Kalla, Allah ce ba zai yiwu. Annabi Musa ce bai taɓa yiwuwa, har abada ba zai yiwu ba.
Inna ma'i rabbi, ni ina tare da Ubangiji na, na san zai taimake ni, sai ya hadi, zai shirye da ni zuwa ga irin abin da zan gyara gare ni. Saboda kada wani ji tsoro, kowa ya kwantar da hankalinsa, ku bari su zo. Me ya faru?
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق
كالطود العظيم. Fa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi ga Annabi Musa a lokacin, muka ce masa an adrib bi asakal bahra, doki sandan nan da sandarka, doki wato kogin nan da sandarka. Shikenan suna ganin daga sandarsa haka, sai doki wannan kogi da sandarsa, yana dukan kogin nan, fanfalaka fa kana kullu firkin kattaudil azim, sai aka samu titi manya a cikin kogin 12. Sai Allah ya tara ruwan kaman dam, kowane tari guda na ruwan ya zama kattaudil azim, kaman wani dutse ne babba, yana nan yana dariniya ruwan, Allah ya hana ya abin nan. Ga hanya kuma nan, ga hanyoyi 12. Saboda haka mutanen Annabi Musa suka shiga da murna, da su da matansu da 'ya'yansu da Annabi Musa yana gaba suna bin shi. Mutanen Fir'auna kuma suna ganin su, ana shi a ƙara sauri fa a ji a same su, za su gudu. Me ya faru?
وأزلفنا ثم الآخرين.
Waɗancan mutanen Fir'auna da mutane, wato Fir'auna da mutanensa, sai muka qarrabnahum, sai muka kusanto su kuma. Da su ganin cewa waɗannan sun shiga teku, sai muka kusanto su kuma, wato suka ƙara sauri don a zo a same su. Na'am.
وأنجينا موسى ومن معه أجمعين.
Wa anjayna Musa, sai muka tsere da Annabi Musa, wa man ma'ahu, da wanda ke tare da shi, ajma'in, gaba ɗayan su. Annabi Musa da mutanensa duk sun gama fita gaba ɗaya. Fir'auna kuma da mutanensa sun zo sun shiga. Sun shiga wato wannan abin nan, wannan hanyar da suka bi suka fita ɗin nan, sun zo su ma sun shiga. Waɗancan sun gama shiga, sun gama fita, waɗannan kuma sun gama fita, sun gama shiga. Annabi Musa da mutanensa sun gama fita can. An gane, ana ganewa? Fir'auna kuma da mutanensa nan sun gama shiga gaba ɗaya. Me ya faru?
ثم أغرقنا الآخرين.
Thumma aghraqna al-akharin. Allah ce sai muka halakar da su, sai muka nutar da su. Dama ruwan mu muka tsare ta da ikon Allah ce muka sake ruwan, shikenan sai tana daniniya da su kawai, sai ta kama halakar da su. Ruwa ta daga su ta zuba ƙasa. Allah ya halakar da su gaba ɗaya cikin ruwan, Fir'auna da mutanensa. Waɗancan mutanen Annabi Musa suna can suna kallon abin da ke samu, da ke faruwa da waɗannan. Saboda haka in ana faɗa da kai ka riƙe sunna, kada ka yi faɗa kai. In an zage ka, kada ka rama. In an ce ai faɗa da kai, kada ka rama. Akwai mai goyon bayan ka, shine Allah. In ka ce ka yi faɗa, sai Allah ya barka da waɗancan mutane. Ka yi haƙuri, Allah ne ke ɗaga addininsa. Wanda ya ce ya faɗa da addini ba zai zauna lafiya ba. Kullum za ka gan shi bai da kwanciyar hankali, yana kuma cikin tsoron mutane. Na'am.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Sai Allah ya ce inna fi dhalika la'aya, haƙiƙa akwai abin la'akari, akwai abin lura, akwai abin da Hausawa ke cewa in gemu dan uwanka ya kama wuta, kai ka shafa wa naka ruwa. Ga duk irin abin da ya samu waɗannan mutane, duk mutumin da yake niyan yayi fada da musulunci, yayi fada da Qur'ani, ya fada da sunnan Annabi, ga fa wani can ya fara bai ci nasara ba, ga kuma ƙarshen sa. Saboda tsananin faɗansa da addini, yanke jirajiran musulmi 12,000 yayi, don bai so ya ga musulmi sun yawa, don faɗa da musulunci da faɗa da musulmi ya hana sallah. Ga ƙarshen su can. A ina Allah ya kashe shi? A ruwa. Ya raba shi da ofis nashi, ya raba shi da rank nashi, ya raba shi da dukiyansa, ya raba shi da noman da ya raba shi da jin daɗin da yake yi. Haka Allah ke yi mutumin da yake faɗa da addini. Saboda haka masu family planning ya kamata su mai da hankali. Wanda ya halakar da Fir'auna nan fa yana nan. Ubangiji ne, inna rabbaka labil mirsad, yana nan yana dako duk mai faɗa da shi. Na'am.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wa inna rabbaka, hakika Ubangijinka, lahuwal aziz, shine mabuwayi. Fantaqama min alkafirina bi igraqihim, Ubangiji ya yi uquba ta sakayya ga kafirai, ya halakar da su. Rahim, Ubangiji kuma mai jin kai ne ga mu'minai. Fa anjahum min azabil kuffar, sai ya tseratar da su daga azabar kafirai. Wa fitnatuhum, da fitinar da suke musu, ala dinihim, don su riƙe addinin su da gaskiya. Na'am.
واتل عليهم نبأ إبراهيم.
To bayan wannan kuma sai labarin Annabi Ibrahim Khalilur Rahman.
Ibrahim Khalilullah. Allah yana cewa watlu alaihim, karanta wa mutanenka ya Muhammad labarin Annabi Ibrahim a cikin littafin Alkur'ani. Karanta musu labarin Annabi Ibrahim domin su yi koyi da rayuwa irin ta Annabi Ibrahim. Mutumin da yake son fada da sunna da fada da littafin Allah ya san ba zai ci nasara ba. Mutumin da ya riƙe Allah da gaskiya ya san Allah yana tare da shi. Karanta musu labarin Annabi Ibrahim. Ya labarin yake?
إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون.
Annabi Ibrahim ya tashi ya samu gidajensu, wato abin nan a ƙasarsu duk sun kafirce. Daga masu bauta wa rana sai masu bauta wa wata sai masu bauta wa gumaka. Mushrikan nan cikin gidansu, unguwansu, garinsu, ƙasarsu. Idh qala li abi, sadda ya faɗi wa babansa, wa qaumihi, faɗa wa mutanensa, ya ce musu mata abudun, me kuke bautawa ne? Ni na ga sai wannan ya zo ya duka a gaban rana yana daga hannu, wannan ya zo gaban gunki, wannan ya zo wajen abin nan, me kuke bautawa ne? Me suka ce?
قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين.
Qalu, sai suka ce na abudu asnaman, gumaka muke bautawa. Kaga mutumin da bai fahimci addini ba yana ganin dama an ce bid'a abin da jahili yake gani kaman addini ne, alhali ba addini ba ne. In an ce ina hujja cikin Qur'ani babu, ina hujja cikin sunnan Annabi babu, wannan shine bid'a. Jahili ya kama yana gani kaman addini ne, alhali ba addini ba ne. Saboda haka mutumin da ya kama abin da ba addini ba yana jahili yana gani kaman addini ne, zai yi fada da mutumin da ya zo ya ce masa ba daidai ba ne, kuma zai riƙa alfahari kaman addini yake yi. Shi yasa kake ganin waɗanda ba su fahimci addini ba za su bar carbi karuwa a cikin abin nan a hannunsu. Carbi za ga an masa karuwai, an masa alama irin na adon doki, saboda mai waya gwada maka cewa shi yana addini, alhali ba addini ba ne. Domin da za ka tafi aikin haji ka yi tambaya ka ce ina kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina kabarin Annabi Muhammad, za a gwada maka a ce ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi a Madina. Idan ka ce ina kabarin Abubakar sai a ce gashi, ina na Umar gashi. Amma an ka ce ina kabarin Shehu Ahmadu Tijjani, za ka sha bulala ranar da askar. Ka tambaya mana in ka tafi ina kabarin Shehu Ahmadu Tijjani, ina kabarin Sidi Abdul Qadir, sai ka koma Najeriya. A Najeriya ma babu. Saboda haka Annabi Ibrahim idh qala li abihi, lokacin da ya faɗi wa babansa wa qaumihi da mutanensa, ya ce musu mata abudun, me kuke bautawa ne? Kalu, sai suka ce na abudu asnaman, muna bautawa gumaka ne. Kaji ban sani ba me kuke bautawa, suka ce gumaka muke bautawa. Fa nazallu laha akifin, kuma muna lazimta muna masu bauta gare ta, kullum tana nan muna tare da ita muna bauta mata, aikin mu kenan. Wato suna encourage ɗinsa shi ma ya zo ya bauta wa gumaka. Na'am.
قال هل يسمعونكم إذ تدعون.
To sai shiga musu tambaya, tambayar da zai kama su. Kala, sai ya ce da su hal yasma'unakum, shin gumakan nan suna jin ku? Yanzu tad'un, sanda kuke bauta musu suna ji? In kun ga kun tsaya gaban su kuna addu'a, ka taimake ni gunki, ka rufa mini asiri, ka bani aihuwa, ka bani sa'a, hal yasma'unakum, suna jin ku? Idan tad'un, sanda kuke bauta musu suna ji, kuke kiran su suna ji? Tambayan da yake musu kenan. Kun ga sun yi zubu zubu suna sauraron sa kuma. To me yake kuma?
أو ينفعونكم أو يضرون.
Ko su waɗannan gumaka yanfa'unakum, suna iya amfana muku da wani abu, suna iya jawo muku wani amfani, aw yadurrun, ko kuma in baku bauta musu ba suna iya cutar da ku, suna motsi, suna ji, suna gani. Me suka ce?
قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون.
A sai bayan mushrikai kuma yan al'ada ne. Kalu, sai suka ce wajadna, bal wajadna aba, suka ce ko ɗaya, bal din wato ko ɗaya baya cutar da mu in muka ki bauta masa, bai amfanar da mu. Wajadna aba ana kadhalika yaf'alun, mun tadda iyayenmu ne haka suke yi, mun tashi mun samu iyayenmu haka suke yi, saboda haka yasa mu ma muke yi, ba za mu kuma rabu da irin abin da muka samu iyayenmu a kai ba. Kamar yanzu ka zo ka ce wane guru da layan nan fa ya kamata mu yi tunani akai, ce to iyayenmu sun tashi suna yi, mun tashi mun ga iyayenmu da guru, mun gansu da laya, mun ga suna shan rubutu, mun tashi mun ga iyayenmu suna abin nan, suna abin nan, suna addu'an bakwai. Ko idan mutum ya mutu a zo a taru a masa fidda'u. Kun gani ba musulunci ba ne, domin musulunci ba abin da ya sani sai addu'a. Idan kana da baba ya mutu ko jatuma ta mutu, Wanda ya zo ya ce ya zo don ya mata fidda'u, ya zo ya zage ka ne. Qur'ani ya ce mamaci, manzo Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam, farhamu amwatakum bid-du'a'i was sadaqat. Ku tausaya wa matattunku, ku jin kansu, ku yi jin kansu da addu'a da sadaka. Idan kana da baba ko jatuma ta mutu, ba abin da suke buƙata sai addu'a. Da yan uwanka musulmi. Misali, mu ɗauki misali da akan uwa. Bari yi misali, idan kana jatuma, idan ta mutu, in ka kwana 3 baka mata addu'a ba, misali nake kawo wannan, daidai yake da mutumin da ya kulle uwarsa a ɗaki kwana 3 bai bata abinci ba, bai bata ruwa ta sha ba, bai buɗe ƙofa ma ta ga iska ba, ta sha iska ba. Wannan mutum ya kyauta? To a sai wajibi ne mamaci ba abin da yake so irin addu'a. Kun ga hatta zuwa kabari ma an ce a riƙa ziyaran kabari. Idan ka je ka sa kabari gabanka, ka yi addu'a. Me zaka ce? Assalamu alaikum ahlad diyari minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat was salihin was salihat wa inna insha Allah bikum lahiqun antum faratna wa nahnu lakum tab'an nas'alu Allah lana wa lakum al afiya Allahumma ighfir lahum Allahumma arhamhum. Kuma Qur'ani ya ce a riƙa yi wa musulmi addu'a, a yi wa iyaye addu'a da ‘yan uwa musulmi addu'a. Saboda haka addu'a wajen mamaci kaman abinci ne. Mamacin da yake da ɗan uwa a duniya baya masa addu'a, wancan mamacin fa wato yana bakin ciki da shi. An ce mutumin da yake da iyaye sun mutu baya musu addu'a, rayuwarsa na duniya Allah ba zai sa albarka ba, zai ga haske ba a cikin rayuwarsa. Don ya tafi ya jefa ubansa a kabari ya manta da shi. Daidai ne shi ya mutu a manta da shi? Ya kamata ya yi tunani. A sai ba abin da mamaci ke buƙata irin addu'a. Kuma addu'an nan ba ce sai iri kaza ba, kowace aya ka iya karantawa cikin Alkur'ani, ko hadisan abin nan, ko salati annabi ka iya karantawa ka karanta, yan kulhuwa ce ka iya ka karanta, yan kome ka iya ka karanta. In ka karanta sai ka ce Ubangiji na roƙe ka albarkan waɗannan ayoyi naka na Alkur'ani, Allah ka gafarta ma wane, Allah ka ji kansa. Haka ake. Ba za ka ce ladan Allah ka ba wani ba, domin in ka ce ladan ka ba Allah, Allah ka ba wane, kenan wato Allah ya san da kai cewa ya karɓa, kuma har ya baka lada, har ka san adadin ladan, har baka so a ba wani. Saboda haka ba cewa ake ladan ka ba wani ba, ka kawai ladan kabarin sa, a'a, albarkan waɗannan ayoyi naka da na karanta na Alkur'ani, Allah ka gafarta ma wani. Allah yana kallon niyyanka ne da bin umarni sai ya biya maka buƙata. Saboda haka wannan ita ce addu'a. Kuma idan baka samu damar yin wannan ba, kana iya sadaka, ka ɗauki dukiya ka yi sadaka da shi. Hatta ko da ruwa ne ka ce a zuba a masallaci ko a zuba a wani wuri da mutane za su sha, da niyan Allah, da niyan wannan aiki da kai, Allah ka gafar, Allah ya gafar. Niyan Allah ke kallo cikin zuciyarka, Allah ka gafarta ma wani. Wannan haka ake so. Kuma ba a cewa sai a rana kaza za a yi, kullum ka dinga yi kenan, domin ibada ce, yin wannan ibada ce. Wannan ita ce addu'a. To su kafirai ba san kwai sai bukin mutuwa. Idan mutum ya mutu, in an kwana 3 a zo a haɗu a so giya a sha a yi buki. In an kwana 7 a haɗu a so giya a sha. In an kwana 40 a yi haka. To da musulunci ya zo da wannan tsarin addu'a mai kyau, sai malamai suka ga akwai abinci a ciki. Me ya kamata su yi? Sai suka canza masa suna, sai suka ce sadakan 7, sadakan 3, sadakan 40, sadakan shekara. Idan dan wanka ya mutu sai a ce a zama sadakan 3. Sadakan 3 nan ka tara kuɗi ka zo ka raba musu, a bari kuma sai ka kwana 7, lokacin ka tara, ka je ka nemo ka tara, a ce to su zo kuma a zo a sadakan 7. Suna da hikima, sai a bari kuma sai ka dan huta, a ba kwana 40, lokacin ka tara sosai, a sake zuwa kuma a ce to sai a bari kuma sai shekara. Wannan bukin mutuwa ne, ba musulunci ba ne. To fidda'u fa, fidda'u ba musulunci ba ne, domin kalmar fidda'u ma'anansa fansa, larabci ne. Shehu Usmanu Allah ya gafarta masa ya faɗi cikin littafinsa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a, ya ce fidda'u ba ya da asali a cikin addinin musulunci. Abin da aka sani addinin musulunci shine addu'a. Ya ce fidda'u malaman bid'a suka kago shi, suka dogara da wani asali da baya da tushe, wato suka dogara da abin da baya da tushe cikin Alkur'ani ko hadisi. Suka ce In ji shi cikin littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Wai abin da yasa suke fidda'u, wani mutum ne wata rana yana makwataka da wani shehi, sai mutumin ya mutu. Da ya mutu sai shehin nan ya barci, sai ya mafarki ya ga wancan mutumin da ya mutu makocinsa nan a cikin jahannama. Sai ya tashi cikin dare, sai ya sallah nafila raka'a biyu, sai masa fidda'u. Wato fidda'u hailala ce suke yi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai an yi 70,000, sa ce to an yi masa fidda'u. Ma'anan fidda'u an fanshiwa ne. To shehi nan da ya wannan sai koma ya kwanta, sai ya sake barci, sai ya mafarki kuma ya ga wancan mutumin a cikin aljanna. Saboda haka da ya tashi daga nan fidda'u kuma ta watsu. Idan mutum ya mutu sai a ce a masa fidda'u, har ma wani ina wa kansa fidda'u kafin ya mutu. To akwai abin tunani a nan. Kun ga wancan shehin nan ba mu san sunan shi ba, ba a san garinsa ba, ko cikin tafin babu, wace unguwa ce ba a sani ba, kuma ba annabi ba ne. Sannan mutumin da ya mutu din ba a san sunan shi ba, ba a san garinsa ba, ba a san inda yake ba. Kuma wannan abin an ce ya faru ne bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan abin da ke rubuce a cikin littafin nan ba alqur'ani ba ne, ba hadisi ba ne, labari ne yaye yaye kawai mutane suka dogara da shi. Shine Shehu Usman ya kawo cikin tafin da ya gwada mutane cewa abin ba gaskiya ba ne. To me yasa wannan shehi ya tashi yayi fidda'un nan? Saboda ya gawa a cikin wuta, ya ga wancan makocinsa a cikin wuta ko? Saboda haka ya tashi ya sa ya fidda'u. Ma'anan fidda'u kuma fansa. Da ya wannan fidda'un din sai ya gashi kuma aljanna. To a nan yanzu kai in jatumanka ta mutu, in wani zo ce a mata fidda'u, ya zo ya zage ka ne, ya zo ya gaya maka cewa jatumanka da mutuwanta tana ina? Tana jahannama, tana wuta, a yi masa a fansota. Saboda haka musulunci ba abin da ya sani sai addu'a.